Na'am, kamar dai yadda insha Allahu muka sanar muku, ni ne dai naku dai mai risala sahibul tsangaya. Insha Allahu mutanen Bauchi za su yi baƙuntar mu insha Allahu a ranar Juma'an nan da za ta zo. Wannan Juma'a mai zuwa, yau wace rana? Talata, Laraba, Alhamis, sai Juma'a. Ma'ana kamar dai nan da kwana 3 kenan insha Allahu. Dama dai kamar yadda jama'a gaya muku, Gwani Adamu Musa, anguwar Wuntin Dada, gidan Alhaji Wada Sise, sarkin gabas na hayin gada. An fahimta ko? Nan za a je za a yi karatu, zai yi wa ɗansa aure. Na'am, akwai gayyata ta musamman da manyan gwanaye da aka ce mu sanar kamar haka, domin shi duk mai kallo zai so ya ji masoyinsa zai gabaci guri, zai so ya ji masoyinsa a gurin. Wani wannan masoyin nahi da zai zo guri, to da dalilinsa shi ma zai je. Na farko dai akwai alin gabar da alin yamma. To kaga wannan gayyata fata karatun Bauchi fata haɗa Najeriya gaba ɗaya. A duniya yanzu idan ka ce karatun Alƙur'ani za ka ce Saudi Arabia ne ko? To Saudi Arabia su kuma tsoron Najeriya suke. To kaga duniya ta duniya wannan Bauchin ta haɗa kenan. Tunda mu kuma idan ka zo ka cikin wannan Najeriya nan tamu, to alin alin nan fa suna ba mu kashi a Ƙur'ani. Kai da ka gan mu nan muna tsoron alin gabar da alin yamman nan. Na farko dai akwai Gwani Ari Borno. An fahimta ko? Akwai Gwani Alin Dawanau Kano. An fahimta? Zai zo da shi da Malam Mashiru. Na'am. Sai suka ce kuma hailo idan mun koma gabar din ta maso kudu akwai su Gade Gigari dan yadi ba. Akwai kuma na gaban na gaban ma ka ji in baka taba ganin shi ba sai ka je ka gan shi a gurin anguwar Wuntin Dada din, kamar yadda shi Gwani Adamu ya ce a faɗa. Gwani Adamu Musa, an fahimta? Na'am. Akwai Gwani Musa Cece ne, shine mai na gaban na gaban ma din. Shi ma zai halicci gurin insha Allahu. Akwai Gwani Kamis mai hatta, shi ma zai halicci gurin insha Allahu. Akwai kuma Gwanin Kari, wanda ni na ji daɗin gayyatar nan da ta zo ta hannuna. Na yi dogon lokaci ban yi postin ɗin gwanina ba, don gwanin Kari ake ce, amma gwanin mai risala sunan shi. Ba karin dai kawai sunan garin shi ne, an fahimta? Amma ni gwanina ne. Na'am. Akwai kuma Baba Gwani Kadimul Qur'anin Gombe, shine Shatima mai kumsa. Ka ji marayar Alƙur'ani kenan. In kana jin ana maraya birnin Alƙur'ani, a taune muku izuzzuka 10 kafin ku ja linfashi, to sai Baba Gwani. Shine Baba Gwani Adam mai kumsa Shatima Gombe, shi ma zai je gurin. An fahimta ko? Na'am. Idan muka dawo ƙwaryar birni kuma akwai mai Baucin gaba ɗaya, Kadimul Qur'an, shine Gwani Karibu. Insha Allah, wanda kun sani ya yi wa Ƙur'ani shidima, ya shiga cikin tarihi na cewar shi ma ya yi wa Ƙur'ani gida, gafakar Alƙur'ani ya yi shi a Bauchi. An fahimta ko? Na'am. Akwai mai zamani. In kana an cewa mai zamani shine Dogo, Dogo mai zamani, dogon tilawa, Gwani Yakubu. An fahimta? Akwai Gwani Abdulkarim Cikwaikwayo tilawa, akwai Gwani Adam, duk a ciki. An fahimta? Akwai su Gwani Hudu duk a ciki. Akwai su Gwani Saduku Amirul Auliya'a, wanda dama ni tun can shekara kusan a ce 20 da ta wuce da ni da Gwani Saduku mun yi gwagwarmaya ta masafa a cikin Bauchi. A lokacin nan shi aka bawa ciyaman din masu masafa a Bauchi. An fahimta? A yi da ni da shi, ai sai mun je zaka ga yadda za a yi. Da ni da shi dama mun yi wannan. Gwani Saduku, Gwani Aminu bakin kura ba, wannan Shehu Aminu bakin kura. Allah jaddada rahama ga Shehu Aminu. Na'am. To lalle duk wannan manyan bayan Allah akwai su a cikin wannan gayyata da aka yi insha Allah. Ba da haka kuma akwai wasu manyan gwanaye wanda cikin ikon Allah wannan kuma sai mun je ku ga fostun ɗinsu. An fahimta? Amma kamar yadda muka ce muku, wannan ita ce tilawa ta ɗaya a bana a Najeriya wadda za ta yi tafiyan da za ku sha mamaki, domin abun na masu abun ne. An fahimta ko? Shi bawan Allah Alhaji Wada ɗin, sarkin gabar ɗin na nan hayin gada ɗin, to ai shi masoyin masu Alƙur'ani ne. Ya kaga da so da abin da ake so an haɗa guri ɗaya.
Kai ka san ai za a yi abin na masu yi ne, ka fahimta? Gashi kuma sarauta. Ka san dama a duniya malami bai da aboki sai sarki. Ni har gobe ina faɗa muku, na faɗi wannan maganar, na ce na raina wankan gwamna, na raina wankan sanata mai sa rigar da ba ɗinki. Sanata, ka taɓa ganin sanata ya sa riga da ɗinki? Dan ɗinki fiyar na rowa ya wuyan riga. A ba ai ɗinki sai sarki sai malami. To masu abun da masu abun ne za a haɗu. Gidan sarauta za mu je mu yi tilawa, an fahimta? Ni kuma naku muridinku, ɗalibinku mai neman albarka kuma ya risala, an fahimta? Ai to ai kamar yadda muke gaya muku ne, insha Allah za ku fahimci wannan doguwar tilawa. Za ku same ta a Instagram na Mai Risala Sahibul Tsangaya, za ku same ta a YouTube channel na Mai Risala Sahibul Tsangaya, za ku same ta a TikTok na Mai Risala Sahibul Tsangaya, za ku same ta a Facebook na Mai Risala Sahibul Tsangaya, za ku same ta a WhatsApp na Mai Risala Sahibul Tsangaya. Za mu haɗu da ku ta imo Mai Risala Sahibul Tsangaya. Wannan da cikin luɗufin Ubangiji ne, an fahimta? Insha Allah ranar Juma'a da za ta zo shine za a yi wannan gwagwarmayar tilawar a cikin garin Bauchi. Za a tada hankalin Bauchi, za a rikita hankalin Bauchi, za a dagula hankalin Bauchi, za a cakuɗa hankalin Bauchi. An fahimta ko?
Gashi nan shi ne da kanshi ba Mai Risala shi yake magana. Gwamnan Neja.
Amma duk wannan tada hankalin da komai da muka ce musu na albarka. Na albarka. Innahu laqur'anun karimun. Abin da yasa aka ce za ta da hankalinsu, za su rasa inda za su ajiye rahama, za su rasa inda za su je albarka, za su rasa inda za su ajiye jin daɗi da farin ciki. Hankalinsu zai tashi su yi ta cewa Allah ƙaro, Allah ƙaro. Duk ranar Juma'a za a yi musu wannan insha Allah.